Wani ilimi da kai, ka karanta physics, ka karanta chemistry, medical doctor ne kai, pharmacist ne kai, engineer ne kai, business administrator ne, chartered accountant ne, whatever you may be, amma ka sani da cewa a'la anwa'uhu al-ilmu bi kitabillahi munazzal. Mutumin da ya san littafin Allah da aka saukar shine ya samu mafi ɗaukakar ilimi. Shine khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi kowa daraja shine wanda ya koyi Qur'ani kuma yake koyar da shi. Saboda haka jama'a, kar ku wasa game da abin da ya shafi Alqur'ani. Makon da ya wuce mun yi taron iyayen yara a nan wurin. Akwai wani shafi guda daga cikin shafukan fagage da na rubuta a cikin tsarin makarantar nan Darul Hadith, wanda insha Allahu ta'ala a shekarar bana zuwa ƙarshen shekarar bana zuwa farkon shekarar baɗi za mu fara ɗabbaƙa shi. Shine duk yaron da ya gama JS3 ba zai tafi SS1 ba mu a makarantar nan tamu, except in iyayen shi sun so, to sai su ɗauke shi sai su kai shi wata makaranta. Mu za mu zaunar da shi shekara guda sai an tabbatar da ya sauke Alƙur'ani, ya iya hadisan manzon Allah da ke cikin littafin Riyadus Salihin, ya iya hadisan manzon Allah da ke cikin littafin Bulughul Maram, ya iya aqidar musulunci da ke cikin Risala, sannan kuma ya iya ita Risala din a matsayin fiqhun musulunci, ya san harshen Larabci, sannan ya san sira Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A cikin shekara ɗaya za a yi mai haka dindi. A cikin shekara ɗaya nan kullum zai ɗauki darasi da safe zuwa ƙarfe 1, sannan ya sake dawowa ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6, sannan ya sake ɗaukan darasi tsakar dare, a tashe shi ƙarfe 2 na dare har zuwa ƙarfe 4 na asuba. Shekara guda dindi za a yi. Za a ware su ne daga su sai malamansu. A nan za su ci, nan za su sha, ba abin da za su yi sai karatun Alkur'ani da sunna da tauhidi da aƙida da fiqh da sira da Larabci. To saboda kada ya huce game da karatun boko, sai kuma a haɗa mishi da mathematics, English, da basic science da basic technology, sai ana karantar da shi a cikin waɗannan tsarin darussa. Shekara tana kewayowa ya sauka kenan, sannan sai ya shiga SS1. In ba haka aka yi 'yan boko ba, haka za su wayi gari, in ma su zama jambite, in ma su zama boko ba albarka. BB kenan, boko ba albarka. Me nake nufi da jambite? Ai marmaza ya gama secondary school din, yana gamawa sai ya faɗi WAEC, ya faɗi JAMB, sai su koma suna faɗa da uban shi da uwar a gidan, saboda suna kallon shi bai da wani amfani, ba zai amfana musu ba, zai amfana wa kanshi ba. Shi kuma yana ganin shi ɗan gidan ne, nan ne gidansu, su kuma suna ganin kallon banza, bai da wani amfani. Jambite. Ko kuma ya zama BB, shine ya wuce ya samu 100 level amma bai san komai game da addini ba, shine babu boko ba albarka. To shi yasa na fitar da wannan tsarin jama'a. Wannan tsarin nawa ne, ni Albani na zauna ne designing ɗin shi da kaina. Ban taɓa ganin shi, ban taɓa kwaikwayon shi, ban taɓa kwafin shi a kurin kowa ba, amma haka na tsara makarantar. Inna ma kamar yadda muka ce, ba ma cewa dole ga duk wanda yake makarantar mu, amma mu ga kanmu dole ne. Don haka yanzu muna da yara NJS3. Idan lokaci ya shi kenan za mu fara tatbikin wannan ka'ida a kansu. Wannan magana na faɗi ta yau kusan shekara 17 da ta wuce, ina lacca a Center for Islamic Legal Studies a Kongo A biyu. Amma dama kamar yadda nake faɗi, ni al'amarin da awata sai kayi haƙuri tukuna. Abin da na faɗi zan aikata shekara 17 ko 18 da ta wuce, ka ji sai yanzu. To in ka ci da zuci sai mu ci ayi gaba. Sai yanzu ne muka samu iko da ikon Allah, to za a zo a tabbaka haka. To sai zama lokacin da yaro zai gama senior secondary school, menene zai biyo baya? Ya iya bokon, sannan kuma ya san Alkur'ani, ya san sunna, ya san fiqh, ya san Larabci, ya san kaza. Haka ne ko ba haka ba? Dangane da jami'a fa, we secured admission for our students. Nan kuma sai muka samar wa da yaran mu kwanciyar hankali. Ba dai jami'a kake so ba, ka tsaya ka bi mu a hankali, mu ne malaman ka, da ikon Allah Allah zai sa maka mafita. Yaran mu sun gama, su kuma za mu musu pre-degree na watanni 6 zuwa watanni 7, ko kuma remedials. Wanda ya faɗi jarabawa A karantar da shi yadda zai gyara jarabawar shi. Wanda ya ci jarabawa shi kuma a shirya kwakwalwar shi domin shiga jami'a matakin farko, shine 100 level, shine remedials stroke pre-degree. Idan aka yi musu haka, bayan wata 6 sai mu ɗauke su, sai mu tafi da su ƙasar Sudan. Ƙasar Sudan, daga cikin ƙasashen duniya kaf da ake ɗiban 'ya'ya ana kaiwa makarantar boko, ita ce ƙasar da muka yi sampling, wato muka fitar a matsayin wadda muka amintu za mu je mu kai 'ya'yanmu. Idan muka kai su, ɗayan abu biyu ne, tun da we are science oriented school, ma'ana makaranta ce ta kimiyya. Imma yaro zai karanta medicine, muka ce medicine, to duk abin da ya shafi medical sciences, medicine, pharmacy, nursing da duk wani abu da ya shafi wannan nahiya ta harkar lafiya. Imma yaro zai karanta engineering, muka ce engineering, electrical, civil, ko menene, telecoms, architect, duka. Iya abin da muka ɗauka kenan. Mun fitar da jami'o'i guda biyu. An karantar da yara, sai a je a kai su can, sai su karatunsu. Kuma in dai za ka biya wa ɗanka kuɗi a nan ya yi karatu, sannan ka yarda ya tafi waɗannan jami'o'in waɗanda ga su nan kamar Sardauna ya musu baki, su ta wahalar da ɗalibai, ɗalibi ya shekara 8 bai graduating ba, to babu dalilin da ba za ka iya kashe wa ɗanka kuɗi ya tafi can ya je ya karatu ba. Amma in dai mu ta tsarinmu ne zai bi, sai ya bi wannan process ɗin tukuna. In ba haka ba, to ba ta tsarinmu ba. Ma'ana ba za a iya ɗauko wani daga gefe ba bayan kawai shikenan a zo a kawo mana shi, a ce to shikenan, mun ji za ku kai yara Sudan, mu ma muna da yaran mu, muna da kuɗi, sai mu ce a'a. Don in muka je can za mu kama gida ne babba, mu ɗauki malamai mu ajiye musu. Su malaman suna karantar da su addini, su kuma suna karatun boko. Su ma kuma malaman mun haɗa kai da jami'o'i waɗanda su ma za su karatu. So ba wai zuwa zai ya zauna kawai shi yana kula da waɗannan yaran ba. A'a, gari ya waye, bus za ta ɗibe su, shi ta kai shi tashi jami'ar, su ma ta kai su tasu jami'ar. Ya zama general overseer a kansu, yana kallon me suke, yana tarbiyyar su. Ba wai a tura su su ta iskanci ba kawai, kamar yadda zaka je ka ga yanzu duk ƙasar abin nan Malaysia da ake tura 'ya'ya, zaka ji an ce babu lalatattun ɗalibai irin ɗaliban Najeriya. Har sanya fati ɗinsu ake, gashi nan sun yi fati tsirara, yan mata da nono zuɗu-zuɗu, ga farjin su fayau a waje. 'Ya'yan Kaduna nan an san iyayensu da kakanninsu, sun yi fati saboda sun je makaranta Malaysia, domin sun zama angulu, ba kaza kowa ba a can, don haka za su yi abin duk da suke so. To dole ne ya zama sai an tsaya an yi tsari na musamman. Shine abin da za ku ji mun hira da rediyon Murya America, wanda har yanzu take tsukurowa, take sa kusan duk ranakun Alhamis, cewa me yasa ne wai waɗannan ƙasashe irin Iran da Pakistan da Saudiya sun bar mata suna karatun boko, mu kuma har yanzu a Najeriya an ƙi? Na ce ai su da karatun boko ya zo musu, sun sa rariya ne ta ilimin addini, sun tace, don haka sai suka bari a yi. To wannan irin rariyar ce. Amma kawai yanzu shikenan, 'ya'yan su wane suna karatu, suna tafiya suna lalacewa, ko ma sai ku ce malaman ku ba abin da za su iya yi. Ma'ana malamai ba su da wata ta cewa akan yadda za a samar da likitoci, malamai ba su da wani tsari yadda za a samar da injiniyoyi ko waɗanda za su yi administration ko makamantan haka. To shine muka shigo cikin wannan harkar, jama'a. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Don haka aikin da gaske ne, ba da wasa ba ne. Domin kamar yadda ka ji na ce, Darul Hadisi Salafiya kainuwa da shan Allah, Allah ne ya dasa makarantar, ba da shan mutane ba. To kun ga wannan ana futuring a samarwa da musulunci 'yan boko masu kan gado. Ana fatan a samarwa da musulunci malamai waɗanda suke natsatsu, waɗanda za su tsayi su dogari da kansu, sun san addini sannan kuma sun san rayuwa. Wannan yana daga abubuwan da muka tattauna a taron iyayen yara da muka yi. To da yake mun shirya wa program na pre-degree, Yanzu har mun fara shi nan da mako 3 da suka wuce. Na haka cikin watan Julai, insha Allah ta'ala, za mu ɗibi ɗalibanmu, za mu kai su ainihin ƙasar Sudan domin ci gaba da waɗannan karatuttukan. Waɗannan suna daga cikin matakan da muke ɗauka domin waccan maganar da na faɗi a gidan rediyo ta cewa a sa rariya ɗin a tace, ba kawai a bar yara kawai saboda kana da kuɗi. Akwai wanda yau ya nuna wa 'yarshi dukkan gata, ta je ta yi karatun, amma gaba ɗaya game da magana addini babu tarbiyya. Da haka ta zo yau cikin gidan shi za ta shigo da ɗan makalallen wando gajere, ba gajere ba, guntu, wanda ya makalkale a jikin farjinta, shi ba pant ba, shi ba gajeren wando ba, sannan da 'yan riga ta rabin yadi, hammatarta na waje, rabin nonuwanta da kafaɗinta duk a waje, sannan ta ƙona kanta ta baza, kuma ubanta musulmi ne daga ƙasar Sokoto. A yau yana neman kai da ita ne, waye zai zo ya aure ta, ko da miliyan 100 ne zai haɗa ya bashi. Da ta tashi sai ta kawo Kirista, wani John Kogo, ta ce shi ne take so, tunda ubanta ya matsa mata aure, to ga wanda take so. Ya ce shi kuma ba zai bata ba. Ta ce to ya rabu da ita. Ma'ana shine ƙarshen secularism ɗin da ka ɗauka wa gidanka. In an kawo magana addini, ka ce ku ba masu zafin addini ba ne. Me kake so? Kana son a rayu in a secular system, tsarin da babu Allah a ciki. Allah has no say. The Quran has no any command over your family. Is that the kind of way you want to live along with your family? That is the result. Shine ƙarshen, za ka samu fitsararrun 'ya'ya, za ka samu lalatattun 'ya'ya waɗanda babu Allah a cikin rayuwarsu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko?